Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Shugabancin jam'iyyar APC a haɗa kai a zaɓo mutane da za su kare daraja da martaba, a zaɓo mutanen da za su ba mai girma gwamna shawarwari, su ringa tuna masa aikin da mai girma gwamna ya ɗebo, aiki ne da zai sa watakila iya manta da wasu abubuwan.
An kai naushi na, an kai naushi na, an kai naushi nan akan jagoran mu Sha'aban Sharaɗa, wanda kuma alhamdulillah kullum shine a gaba.
Abin da muke so, wa'annan 'ya'yan gwamnan da na lissafa duk a cikin su wanda ya kirawo ƙungiyar nan ta daga liman sai na'ibi ya sauke nauyin nan, za mu gaya wa mai girma gwamna wane ya cika alƙawari.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasa, baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa kwamitin da zai tattauna da kamfanin sadarwa na Twitter kan dakatar da shafin a Najeriya. Sanarwar da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Segun Adeyemi ya fitar ta ce an naɗa kwamitin ne bayan kamfanin Twitter ya rubuta wa Najeriya yana neman a sasanta kan abin da ya faru tsakaninsa da gwamnatin tarayya. Kwamitin ya ƙunshi ministan shari'a Abubakar Malami da ministan sadarwa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama da ministan ƙwadago Mr. Chris Ngige da kuma sauran wakilan hukumomin gwamnatin Najeriya. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta dakatar da kamfanin Twitter ne bayan goge ɗaya daga cikin sakonnin da shugaban ya rubuta inda yake yin gargaɗi ga matasa masu ƙoƙarin tayar da ƙayar baya a ƙasar nan. To sai dai kuma a wani salo na mai kama da tufkar gaba ta baya tana warwarewa, yanzu haka dai kotun ECOWAS ta umarci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta janye dakatarwar da ta yi wa shafin na Twitter. Kotun ta bayar da umarnin ne bayan yanke hukunci kan karar da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu biyar da kuma wasu 'yan jaridu huɗu suka shigar a gabanta kan dakatar da amfani da shafin Twitter a Najeriya. Kotun ta ce amfani da shafin Twitter 'yanci ne, kuma gwamnati ba ta da hurumin kama duk wanda ya yi amfani da shafin. Wannan dai na zuwa ne yayin da wata kotu a Najeriya ta zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 7 ga tsohon shugaban kwamitin tallafin man fetur na ƙasa a majalisar wakilai Honorable Faruk Lawan. Babbar kotun tarayyar da ke Abuja a Talatan nan ta ce ta same shi da laifin zargin da ake masa na karɓar cin hanci a wurin Mr. Femi Adetola domin ya wanke kamfaninsa daga badakalar tallafin man fetur. Ana zargin Faruku Lawan ne da karɓar dala 620,000 daga hannun wannan ɗan kasuwa a lokacin da Faruku Lawan yake shugabantar kwamitin binciken badakalar kuɗaɗen tallafin man fetur a shekara ta 2012. Haka zalika kuma kotun ta buƙace shi da ya dawo da dala 500,000 ga asusun gwamnatin tarayya. Ko da dai a gurin 'ya'yan jam'iyyar hamayya irin su Shamsu Kura lakabin wakilin talakawa na ganin baikin gwamnatin jam'iyyar APC kan batun yaƙi da cin hanci da rashawa.
Gwamnatin da ta zo da maganar corruption, da maganar tattalin arziki, da maganar harkar employment na matasa, amma ta gaza ba da bayanai akan yadda alƙalama suke a tarayyar Najeriya. Kullum sai dai kaji an yi hukunci akan ɗan jam'iyyar PDP. Ɗan jam'iyyar PDP kuma shi ma ɗan Najeriya ne kamar kowa.
Shikenan mutum sai ya laifi, mahukunta ba za su ɗau wani mataki ba.
To yanzu an yi hukunci ga ɗan jam'iyyar PDP, mu bai zo mana da mamaki ba.
Kotu ta tabbatar da cewa ga kuɗaɗen al'umma a hannunsa kuma sai a rabu da shi.
To Malam Ja'in, karka manta, duk masanin tarihi da masanin yadda alƙalama suke tafiya a Najeriya, kowa ya san irin scandal ɗin da ke kan Sanata Danjuma.
Goje, wanda shi jiha guda ya riƙe, local government 11 ta jihar Gombe, aka zarge shi da almundahana ta wasu kuɗaɗe a jiharsa, amma a ƙarshe gwamnatin tarayya ta ce ta janye wannan kes. Akwai kes na Akpabio, wanda yake tsohon gwamnan Akwa Ibom, wanda minista ne a gwamnatin tarayyar Najeriya, ina kes ɗinsa ya kwana? Rotimi Amaechi, kakka manta irin kes ɗin da yake kansa, ina kes ɗinsa ya kwana? Idan ka ɗauki Babachir David Lawal, ina kes ɗinsa ya kwana? Ita EFCC ba ta aiki a kan 'yan jam'iyyar APC. Kuma kar ka manta a kwanan baya aka zo shi kansa ministan shari'a Malami, an zarge shi da irin wannan abubuwan na saba dokar ƙasa.
Batuwa ke na yaƙi da cin hanci da rashawa, wala Allah dukkan waɗannan abubuwa da ka lissafa ana nan tafi zuwa kansu.
Yanzu idan ka ɗauki ɗan takara a nan wanda kwanan nan jam'iyyar APC ta karɓe shi, wannan ya zaura kes ne shi ma da shi a lokacin zaɓe tsakaninsa da kuma EFCC, wani tudu wani gangare, har yanzu maganar shiru take ji, an yanke hukuncin ba a yanke hukuncin ba. To mu dai abin da muke faɗa, wallahi wallahi duk abin da aka yi na ba daidai ba, idan muka zo mu ba za mu cutar da kowa ba, amma zai dole sai an bi doka da oda, kuma ba za mu yi bambanci ba, duk wanda ya yi laifi za a yi masa hukunci da dokar ƙasa.
To sai dai Shamsu Kura wakilin talakawa na yin waɗannan ƙalubalen ne a gabar da shi kuwa Ibrahim Global Gwammaja na jam'iyyar APC ya shigo da yabo ga sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau bisa yadda ya ce malamin ya ciri tuta wajen aikace-aikace da yake samarwa al'ummarsa.
Ka san wai ana cewa wai tsofaffin gwamnoni ba sa iya aiki a majalisa, amma ni na ce banda mai girma sanata Sardaunan Kano, saboda ko a sati 2 da suka wuce kudirin shi ya zama doka wanda ya tattara hujjoji ya gabatar wa majalisa, yana so a daidaita darajar takardar HND da digiri a tsarin mulkin Najeriya. Majalisa ta yi karatu na ɗaya, ta yi karatu na biyu, ta yi karatu na uku, an buga guduma, majalisa ta gamsu, ta amince, shugaban ƙasa kawai yanzu ake jira ya saka hannu a fara amfani da wannan doka a Najeriya.
Amma tun da wannan abun ba wanda ya ji, wannan nuna shi Malam Ibrahim Shekarau shi kansa bai magana ba kenan.
A'a, akwai wasu manya-manyan jaridu na Najeriya sun buga, amma matsalar sai suka nuna cewa majalisa ta tabbatar da dokar daidaita digiri da HND, amma ba a ce ga wanda ya kawo bil din ba, kuma shi Sardauna shi ya kawo bil din, da wani ne ya kawo bil din to me yiwa da shi da kanshi zai yi. To mu kuma mutanen Sardauna dole an ɓoye abu mu fito da shi fili. Alhaji, wannan kuma ba ƙaramin taimako aka yi wa ma'aikata da kuma masu neman shiga aiki a Najeriya ba, musamman ma mutanenmu na arewa, saboda yawancin su duk HND holder ne, ya fi digiri holder gogewa da sanin makama aiki. Alhaji, bana mamaki idan Sardaunan Kano ya warware matsalar karatun boko, saboda tsohon principal, tsohon ministan ilimi, tsohon gwamna, wanda kuma ya san darajar goro shine yake saka mushi ruwa ya saka mushi algarara. A ƙarshe kuma ina ba wa 'yan Kwankwasiya satar amsa, kowa ya tattare kayan shi ya ɗaure, saboda wata 2 ko 3 da suka wuce mai girma Madugu ya tattare kayan shi tsaf ya ɗaure, kawai lokaci yake jira.
Za shi na
Zai fita daga jam'iyyar PDP.
Ana kuka samu labarin nan?
A labari gashi nan ya faru a Kaduna, shi kujerar da yake so a bashi ta vice chairman Northwest, su kuma 'yan Northwest na PDP sun riga sun ba wa Bello Hayatu ita. Kuma kai ko makaho ba zai auna cancantar Bello Hayatu a siyasance da ta wannan wa yake zuwa suna ko Jama ko waye, to ba za a iya daidaita su ba. Ina ma laifi a ce Madugu da ya tashi ya kawo sunan ko dan Tsinke ko dan Buran ko dan Gwani ko kuma wancan Umar Doguwa wanda su an san su.
In an kawo ina ɗin ku za ku haƙura, sanata Bello Hayatu ba zai fito ba?
To mu ina ruwan mu, mu ai yan kallo ne, da su ya kawo daga cikin waɗannan mai yiwa ko kawar ta nisa, amma Bello Hayatu da wancan Jamo ai duka ɗaya kaga ya kayar da shi.
Honorable Ibrahim Global Gwammaja kenan a jam'iyyar APC. APC da muka jiwo Awwal Waru mai zane Ja'in ya shigo da makamantan waɗannan kalamai da ya ce ya zame musu wajibi su lissafo ayyukan da sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya gabatar tun zuwansa waccan majalisa, domin dai kawar da shakku ga mutanen da suke ganin gazawar sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau.
Mai girma Sardaunan Kano a ƙasa da wata 2 ina wa ƙasa albishir da cewar ya kawo katafaren bohol bohol wanda ya zuba su a manya-manyan asibitocin da suke ƙwaryar Kano, musamman a asibitin Sabo Bakin Zuwo ya sa bohol wanda yake amfani da sola, sannan ya sa shi a Sheikh Muhammad Jidda, sannan ya sa wannan bohol ɗin a asibitin Zana, sannan bayan wannan ya ƙara sa shi a Abbatuwa. Wannan duk dai domin a rage raɗaɗi na rashin ruwa da kunci da al'umma suke kwana a unguwanni daban-daban, musamman yanzu kaga unguwar ruwa da take cikin karamar kuma Kumbotso, su ma an sa musu wannan bohol ɗin mai ɗauke da sola wanda yake amfani da sola. Sannan akwai makarantu da yake aikace-aikace, yake gina Ajujuwa, musamman makarantar 'yan mata ta Kura, akwai inda kicin ne tun da aka yi wannan makarantar sama da shekara 40 ba a taɓa gina musu ɗakin cin abinci ba. Makarantar nan da waya take kewaye saboda yanayi na security da kuma inganta lafiya ta wa'annan ɗalibai. Mai girma Sardauna ya gina musu wannan kicin, sannan ya kewaye wannan makaranta da gini. Sannan akwai ajujuwa a Tamburawa Central Primary School da ita a karamar hukumar Dawakin Kudu. Sannan akwai Islamiyya da ike ginawa a cikin karamar hukumar Ungogo a Fanisau. Sannan akwai masallacin Kamsu Salawat wanda ike yin sa a Rangaza. Ko a nan mai girma Sardauna mu ka sallami santaral, domin ba a taɓa yin sanatan da ike gudanar da aikace-aikace cikin lunguna da sako-sako a kuma irin aikin da idamu talaka, talaka ike kwana da takaicinsa irin wannan.
Ina batun gabatar da ƙudiri a majalisa?
Dukkanin abubuwan da ake da buƙata na kudirce-kudirce da yawansu idan ma za su tashi, mai girma Sardauna suke neman shawararsa. Mai girma Sardauna kwanan nan Misali yanzu kwanan nan mai girma Sardauna, ai akwai tsohon kudirin da aka kawo, kudiri ka kai, akwai kudirin da sai a kai sai a shekarar 10 ko sauraron sa ba ai ba.
Amma kamar wanne da wanne?
Kwanan nan ya ɗauko wani fayil, kudiri ne tsohon kudiri da aka kai, gara da zago sun baibaye kudirin, amma mai girma Sardauna ya tono wannan maganar, aka ɗauko kudirin da aka sabanta shi, mai digiri da mai HND za a haɗe su domin su ringa gudanar da aikin su daidai da daidai.
Wai wala Allah sabon ƙudiri.
Alhaji, duk kudirce-kudircen da muka zo gidajen nan muke faɗa. Don haka ina kira da shugabancin jam'iyyar APC a haɗa kai, a zaɓo mutane da za su kare daraja da martaba, a zaɓo mutanen da za su ba mai girma gwamna shawarwari, su ringa tuna masa aikin da mai girma gwamna ya ɗebo, aiki ne da zai sa watakila iya manta da wasu abubuwan. Amma 'yan jam'iyyar APC da ma'aikatan gwamnati da 'yan fansho da dukkan na mabukata suna wa mai girma gwamna allazi wahidin. Sannan 'yan karamar hukumar birni, ina taya ku murnar kama wannan babban kifi mai kuɗi dawa. Ina tabbatar muku da cewa a karamar hukumar birni a Sharaɗa wannan bawan Allah shi ike da matasa, kuma mu ba karamar nasara bace a cikin jam'iyyar APC zuwansa.
Matashi Awwal Waru mai zane Ja'in kenan, hadimi a gidan sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau. Da haka ne kuma za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar birni, inda muka jiyo ɗan Aika bara gwagwarmaya ya shigo da godiya ga wakilin mutanen ƙaramar hukumar birni Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa bisa yadda ya ce yana tiritiri da 'ya'yan jam'iyyar APC a yankin nasu. Sai dai ya fara mika saƙon siyasa ga shugabannin ƙaramar hukumar birni.
An kai naushi nan, an kai naushi nan, an kai naushi nan akan jagoran mu Sha'aban Sharaɗa, wanda kuma alhamdulillah kullun shine a gaba. Na ji wani dakataccen shugaban karamar hukumar birni na jam'iyya ya fito na wani saran bahani na siyasa akan cewa wai an kori jagoran mu daga cikin jam'iyyar APC. Ta yaya?
Ai batun da suke shine sun kafa kwamiti domin dai tabbatar da zarge-zargen da ake, an ce bai je ya amsa kiran wannan kwamiti.
To wani kwamiti a kafa wanda tun lokacin muka ɗauko gwagwarmayar tamu farko ba taɓa samun albarka a cikin tafiyar tamu ba. Shi wannan tokaton wanda ya tsararre wanda saura kwana 10 ko kwana 15 mulkin mai kare gaba ɗaya ba abin suka ta mana da muke tafiyar mu.
Wane ne kantoma?
Kantoma wannan to ba wanda kantoma mana na jam'iyya mana wanda ake cewa mai fata. Ai shi kantoma ne kuma ya gama ai.
Yaushe aka tube shi?
To tun yaushe muka tube shi, yanda to mun tube shi.
Dama mazaɓa guda ɗaya tana iya cire shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma.
To misali kuma shi ya cire mana jagora, ya ce ya rubuta su huɗu ko su biyar sun zo sun cire mana jagoran mu, haka ake yi?
Anya ko zai zama da shi a ciki, baka jin an ce shugabanci ne na
Ɗaya in ga al'ummar karamar kuma abin da yake faruwa, abin da ya faru ya faru, jagora kullun gaba yake ka sai Allah ta yi. Dan haka nake so in gaya wa da gowa esco wannan ba su tawo tafiyar gidan Sha'aban ba, saboda ta yi inda muku jaje so irin alherin da ake wa esco na ɓangaren gidan Sha'aban, wanda ni daga cikin esco na fito, wanda alhamdulillah ya mun gode Allah, ni na tsaga esco kashi biyu kashi uku, na ɗauki kashi biyu na kai wa Sha'aban, kuma wallahi har yanzu amfana muke. An nake so in gode wa Allah, in faɗa abin da ke magana gare mu shine cewa alhamdulillah kwana kwanan nan mun je mun fara samina ta tafiya aikin haji, Allah bai kaddara mana ba. Mu 27 a karamar hukumar birni wanda Sha'aban zai kai mu aikin haji, mu je mu gaida Allah, mu gaida mu dan Allah, Allah bai kaddara ba. To a jira lokacin shekara mai zuwa za mu tafi. Sannan nake ga rago esco na karamar hukumar birni cewa dan Allah a taho a dama ƙara damawa Sha'aban Sharaɗa goyon baya don me, dan mu amfani tafiyar nan.
Amma yanzu menene matsayinsa a jam'iyyance?
Me zai dan jam'iyyar nan cikakke wanda ni kaina nake esco na mazaɓar tudun wuri ban kori ba.
Baka jin cewa batun da suke shine ma a mazaɓar ta sama ba su masa katin jam'iyya?
Ina ai wannan da ban nake maka magana, ai ba tsoho ya kare ne.
Dama dan jam'iyya yana zama cikakken dan jam'iyya ba tare da katin jam'iyya ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, in dai ka shi a jam'iyya kai jam'iyya hidima kuma an masa jam'iyyar nan.
Matashi ɗan Aika bara gwagwarmaya kenan a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar birni. Nan gaba kaɗan za mu leƙa yankin Kano ta kudu mu ɗauki kalaman Sani Yalo Gurjiya. Sai dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman Adda'ullahi Baba News da ya shigo yana yaba wa 'yar takarar woman leader Aisha Kumbotso bisa yadda take tiritiri ga matan jam'iyyar APC.
Duk inda ta zaga, duk inda ta kewaya, ji zaka ana cewa zaɓaɓɓiyar woman leader ta jam'iyyar APC ta jihar Kano a zaɓen da za a gabatar nan gaba ba da daɗewa ba da Allah.
Ka ce matan jihar Kano sun ɗiba, me suka ɗiba?
Sun ɗiba Suna ta yin addu'o'i, suna ta yin addu'o'i, suna yin yanke-yanke akan su roƙi Allah subhanahu wataala da tabbatar musu da Hajiya Aisha Kumbotso a matakin shugaban matan jam'iyyar APC ta jihar Kano domin su samu kwanciyar hankali da lumana. Ina kalubalantar duk waɗanda suke cewa Hajiya Aisha Kumbotso tsohuwar woman leader ce ta jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina takardar shaida an kore ta? A kawo wannan takardar. In kuma an fitar da ita, an tsaye da ita a madakata, a sauko da ita daga madakata, a kawo mata shaida cewa an kore ta. Amma ba magana kore ta, ita ce halittacciyar shugaban matan jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Kumbotso, ina mai tabbatar maka.
Yanzu mai taiwa matan jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC?
Alhaji, duk irin rabon arzikin da Hajiya Aisha Kumbotso ta yi wa matan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso ya shafi dukkanin matan jam'iyyar APC da suke kowace local government, 44 local government da muke da su a jihar Kano.
Kamar me da me?
Alhaji, ta yi empowerment akan wannan kujerar tata, ta ba wa mutane jali, ta ciyar da mutane, ta ciyar da marayu, ta ɗauki ɗawainiyar marayu wajen makarantun boko da makarantun islamiyoyi. Wannan haka ake san dama a samu shugaba ingantacciya, jajirtacciya, kuma mace ce mai kamar maza.
Adawullahi Baba News shine mai magana da matan jam'iyyar PDP a nan jihar Kano da ba su suna godiya ba.
A matsayina na ɗan jam'iyyar APC Gandujiya Buhariya, ina mai tabbatar maka muna da ruwa da tsaki akan mu je mu binciko wane ne ike taimakon masoya mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko wace ce take taimakon tafiya mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mun bincika, mun duba, mun ga cewa ba wacce take taimakon mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk a masu neman kujerar human leader a jam'iyyar APC irin Hajiya Aisha Kumbotso, jakadiyar Ganduje da Gandujiya.
Addawullahi Baba News kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu je ga kalaman Malam Umar Liman ɗan Fulani da ya shigo da godiya ga Sanata Barau Jibrin bisa yadda ya ce sanatan ya ciri tuta wajen sauke nauyin da al'ummarsa suka ɗora masa.
Ya nuna mu aikin da Barau ya yi a layinmu daga Badume zuwa Saye kilomita 3 ne, amma Barau ya yi kuma ya burge mu, kuma ni yanzu ina yin Barau.
Wala Allah sai mai sauraro ya ce menene kuma abin yabo, duba da cewa dama kamar haƙƙinsa ne kuma ya sauke nauyi.
Eh, sanata ne bai da iko ya yi wannan. Sha nike rep ɗinmu ne ma na bici, domin ba na so a ce an yi mana hanya ba shi ba, amma sai aka ce da ni Barau ne. Amma Abdullahi Sumaila ɗan Sumaila, mataimakin ciyaman ɗin Dawakin Tofa na da, shi ne ya sani, kuma shi ne ya zugo ni, kuma shi ya nuna mun aiki, kuma shi ya gaya mun Barau ne.
Baka jin cewa alhakin su masu riƙe da madafun ikon ne suke yin abubuwan da al'ummar tasu za su amfana?
Ni gaskiya Barau ya burge ni a wannan hanyar da ya yi mana, ya burge ni tunda shi ba ɗan local government ba ne, sanata ne, kuma ya burge ni.
Wannan ta sake na Malam Umar Liman Dan Fulani yake tabbatar da cewa shi yanzu yana goyon bayan Sanata Barau 100%.
100% gaskiya ina goyon bayansa 100%. Ni ina cewa Barau baya batawa da gwamna, baya batawa da ɗan sarki jikan sarki, baya batawa da kowane mutum.
Amma kamar an jiyo wasu daga cikin 'yan gidan sanatan suna kamar korafi akan shugabancin jam'iyya na nan jihar Kano.
Eh, amma ni bana yi, kuma bana yadda a yi, kuma Sumaila ɗan Sumaila baya yadda a yi.
Kamar har yanzu ba a jiyo shi kansa sanatan da bakinsa ko wani mai magana da yawunsa ya fito ya ce ba haka ba ne abubuwan da suke faɗa.
Eh, a'a, kowa ba zai iya faɗa ba, ni ma kuma ba zan iya faɗa ba, amma ni na faɗa.
Akwai rikicin kenan a tsakanin?
A'a, ni ba zan iya yadda akwai rikici ba, amma shi dai Barau yana shiri da kowa, hatta wani mukamin da ya ba wani nasa, sunansa dai na manta, kuma shi nike yi, kuma shi ya kai ni wajen Barau, kuma shi ya kai ni in gaisa da kowa. Amma duk wanda yake neman gwamna ba wanda ya gayyace ni sai Barau.
Wannan ta nuna kenan cewa Sanata Barau Jibrin kenan kuke goya baya.
A yanzu ni ina goya bayan Barau, ina goyon bayan Barau.
Baka jin akwai ƙalubale sosai a gabansa?
A ko akwai ƙalubale dai ba na son sa.
Malam Umar Liman ɗan Fulani kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Ita kuwa Hajiya Sa'adatu Aliyu, kansila mai gafaka a yankin ƙaramar hukumar Tarauni, ta shigo ne da kalaman godiya musamman ga mai ɗakin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da al'ummar da suka halarci taron waliman naɗa ta a wannan mukami.
Babban ƙungiyar mu ta I Stand with Ganduje, amma a yanzu kungiyoyi 10 ne suka haɗa wannan abubuwan, ko kwandala ta babu.
Kaga sirrin wannan samun nasara?
Gaskiya wannan sirri sai dai in ce sirri ne daga Ubangiji. Ni kaina na yi mamakin abin nan.
Wani alƙawari za yi wa mutanen Taro ne Allah ya kawo wannan mukami domin ciyar da wannan karamar hukuma gaba?
Gaskiya alhamdulillah, ai ina ganin ba abin da zan iya cewa sai dai in ce na gode wa mama na Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, saboda ita ta min wannan abu. Wallahi wallahi ban taɓa sa ran samun wannan kujera ba, amma da yake Mace ce mai hangen nesa, mace ce jajirtacciya, mace take son mata yan amana, mata kuma masu ƙaunar tsakani da Allah. Su a rayuwarsu na riga na zauna da bayan Allah nan, na fuskanci inda suka sa gaba. Wallahi wallahi ana faɗin abubuwan da suke yi sai da na nashe su tukunna, na je jikin su sannan na san cewa mutanen da mutanen alkhairi ne, mutanen da yan aljanna ne, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga aka ce maka Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, uwa goya marayu, baya goya marayu, ta goya ni marainiya ce ni, tabbas ba uwa ba uba. Wannan kujera ko da aka bayar da ita, ni na san cewa ta san cewa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a ji kunya ba a Tarauni. Ni dama an sani yar ƙungiyar I Stand with Ganduje da farko da Farm Center muka fara, muna yi muna banda ƙungiyoyin da nake da su fa a ƙasa, ƙungiya dai ta gwamnati, daga nan muka fara muna yi muna yi ta kai da har ga yanzu gashi Allah ya bani wannan kujera, kuma in Allah da ba zan bai gwaggo kunya ba, alfarman manzon Allah. Kuma ga yayata daga ta Amina, Dr. Amina, ina ƙaunar baiwar Allah nan, kuma na san cewa sun san cewar za a yi abin da ake so a Tarauni. Allah ya sa suka ɗauki wannan kujera mai daraja mai girma suka bani ita, saboda na yi mukamai kala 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 sun kai guda 9, wannan shine na 10, kuma kowanne a matakin jiha ne. Ina ji guda ɗaya ne da na yi SA ta Mu'azzam Ibrahim mai nasara a Tarauni, daga ita kuma sai wannan kujera. Allah na gode, na gode Allah, na gode masa. Allah ya ja da kwanan baba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa nan gaba sai dai mu ji mu mun tafi Abuja wajen baba.
Hajiya Sa'adatu Aliyu kenan, kansiliya mai gafaka a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Yanzu kuma sai kalaman Sani Yalo Gurjiya da ya shigo ga kira ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa alkawarin da ya wa ƙungiyarsu ta Daga Liman Sai Na'ibi.
Wanda magabatanmu suka yadda cewar a yi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu ma a matsayinmu na matasa muka ce mun yadda a yi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, har muka zo muka yi ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi, kuma Allah ya amsa sunan ƙungiyar nan. Mai girma gwamna, kana lamba 2 ka dawo lamba 1. Muka zauna da mu da kai mai girma gwamna, kai mana alkawari kace in ka koma lamba 1 nan zaka taimake mu. To lokaci yayi wanda muke wa mai girma gwamna tini, domin akwai ƴaƴanka irin su mai girma Alhaji Ali Haruna Makoda, idan suka yi alkawari suna cikawa. Akwai AA Zaura, idan yayi alkawari ina cikawa. Akwai sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau, idan yayi alkawari ina cikawa. Akwai kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Salangaro, in yayi alkawari ina cikawa. To mai girma gwamna, dan Muhammadu Rasulullahi ka daure ka cika mana wannan alkawarin.
So kake ka ce gwamna a karan kansa shine zai kira ku ya ce ku yan ƙungiya ga wani abu?
A haƙƙu gwamna shi ya kamata imana, amma wayannan ƴaƴan gwamnan da na lissafa suna cika alkawari.
Ai tunda makarraban gwamnan suna yi, kuma Bahaushe ya ce burin maji haji ai sallah.
To abin da muke so, wayannan ƴaƴan gwamnan da na lissafa duk a cikin su wanda ya kirawo ƙungiyar nan ta Daga Liman Sai Na'ibi i sauke nauyin nan, za mu gaya wa mai girma gwamna wane ya cika alkawari. Mai girma gwamna, musamman shi kansa kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Salangaro, domin a gabansa aka yi. Kuma ka yawon nan da ake yi local government 44 ake empowerment, duk inda aka je gwaggwa sai ta ce mai girma Murtala dan albarka, mai girma Murtala mai riƙon amana. To mai girma Murtala, tunda a gaban ka aka yi wannan alkawarin na mai girma gwamna, ya kamata ka sauke wa mai girma gwamna wannan alkawarin.
Kullun za a rinka jin Sani Yelo yana maganar ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi, kuma kamar shi kadai aka ji yana kiraye-kiraye a cikin wannan ƙungiya.
Kar kai mamaki, duk yan ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi ni kadai na fi kowanne dan ƙungiya san mai girma gwamna, shi yasa nake masa tunin sauke wannan alkawarin, domin alkawari kaya ne.
Su ragowar bacci suke yi.
Ina tabbatar maka yan ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi sojojin baka ne fitattu, wanda ba da dadewa ba nan zamu zo mu ga maka a ƙarƙashin shugaban ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi shine Jamilu Jaddagarko. Ina gaya maka yan rediyo ne fitattu na jihar Kano wanda yake mai girma gwamna inda iyo ƙungiyar nan alkawari da ita irke duk jihar Kano babu yan rediyon da za su kare mutuncinsa da kare kimarsa kamar yan ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi, domin a haku su ne ƴaƴan mai girma gwamna, kuma a haku su mai girma gwamna ya kamata ya taimaka.
Sarkin noma Sani Yalo Gurjiya daga ƙaramar hukumar Bunkure.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in, sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.